Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 5 ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya. Rana ce da ya kamata a ce mun mai da hankali 100% kan gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, amma ba mu isa ba tukuna. Tunda ai a gasar cin kofin zakarun wasa guda ɗaya ne tak, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Atletico Madrid a filin wasa na Emirates. Za mu dubi wannan wasan dole mu ai ba bashi. Yawa dole za mu ɗauki ababen mataki bayan mataki ne, amma kamar yadda muka saba dole sai mun dubi wasannin da aka taka a gasar ajin Premier kafin mu dangana gasar ta cin kofin zakaru. Dan ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an ƙara yi mata sirsin laini cikin dare, an mata dukan wani kama ƙwarai da gaske, an musu kyaskar shinkafa. Ƙwarai kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da suka sauya tawaga su ne suka dangana har filin wasa na Stamford Bridge a gaban iyaye da kakanni suka yi wa Chelsea hukunci ƙwarai da gaske tare da yi musu niƙan laushi ƙwarai ku da gaske. Sun musu niƙan laushi a gaban magoya bayansu da ci 3-1 a wannan wasan da suka taka. Za mu ɗaure matsalolin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dole mu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Yayin da a saman teburi kuwa abubuwa sun faru, abinda magoya bayan Arsenal suke son ji kenan a daidai wannan gabar. Ƙwarai kuwa shi yasa Hamisu Aliyu bai yi ƙasa a gwiwa ba kamar yadda Kabiru direban tirela yake ta lissafi. Eh, mun bi cikin dare Kabiru direban tirela lissafi kawai ke na saura wasa kaza, in abu kaza ya faru kaza ya faru, Arsenal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To lissafin sai na kan daidai yanzu. Ƙwarai kuwa in da ta ƙwace ma yanzu ta dawo. Ƙwarai kuwa yanzu lissafin ya sake ba da rinjaye wa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yasa ban ji ɗuriyan Alhaji Nuru na Jalingo ba ko na minti guda, saboda lissafin tana kai musu, ina ga addu'o'in sa sun karɓi ne gaskiya. Dan shi ya fi kowa addu'o'i akan lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, dan shi ne kullum zancensa da yake nanata shi ne a koma ga Allah kawai. Lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Za mu dubi saman teburin gasar ajin Premier kafin mu dangana gasar zakaru kamar yadda na gaya maka, karawar Arsenal da Atletico Madrid a filin wasa na me? Filin wasa na Emirates ko shakka babu. Kazalika a gefe guda muna ɗauke da bayanai a sansanin jerin ƙungiyoyi, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shirye-shiryen su na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Lamarin mai horaswa, yanayin kasuwar da suke shirin tunkara, wani cefane suke son yi a wannan kasuwa, duka muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kai dai ka bar rikici a inda yake kawai. A ka bar rikici a inda yake na gama, ka bar rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid alhajin Allah. Akwai bayani. Kylian Mbappe dai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar sun saka kafan wando ɗaya ne tare da shi. Za mu dubi wannan bayanai na al'amarin Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Har da wani yunƙuri da Vini yake a halin yanzu kan al'amarin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin sabo da suke shirin kawowa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika akwai bayanai a cikin sansanin Barcelona su ma maganar rawar da suke ci gaba da taka a gasar cin kofin La Liga tare da yunƙurinsu na inganta tawaga a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Na ga magoya bayan Barcelona nan sun taso bayani a gaba a ɓangaren comment section suna ta magana. Ba a yi magana akan Barcelona ba, na ga muku maganar Barcelona guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne tak kuma na yi shi lokacin da na kammala bayani kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na yi wannan bayanin guda ɗaya ne tak kuma na faɗe shi, amma kar ku damu. Ba kwa buga wasanni ne, ba wani abu da ya dame ku yanzu, ku damuwar ku kawai a buga wasan hamayya na El Clasico ku lashe gasar La Liga shine damuwar ku a daidai wannan gabar. Kai dole mu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Manchester City, ta nan za mu faro ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa, dan akwai saƙon da ya shigo na Hamisu Aliyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga Zaria. Da Kabiru direban tirela yana kan tirelar sa ma ina jin sa yana buga horn, sai lissafi kawai yake ta yi idan aka doke Man City karawarsu da kaza, in Arsenal ta yi nasara. Na ce masa ni fa in wannan lamarin lissafin Arsenal sun koya min hankali, na daina wani lissafi gaskiya. Saboda haka suka saka mu muka yi lissafi har muka ce ma sun lashe gasar ajin Premier. Wallahi na ga maka idan baka manta bayan karawarsu da Everton mun zauna mun yi shiri mun ce ai babu yanda za a yi a wannan mintin a irin wannan wurin Arsenal ta jefar da kofin Premier ta ƙasar Ingila. Muka gama bayani, ni kan ma cewa ne sun ma lashe gasar gabaki ɗaya. Arsenal suka zo suka maida abu sabo gaba ɗaya. Wallahi na ga maka suka maida abu sabo duka.
Ya zama da cewar kawai lissafi ya koma ta hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan fafutukar gabaki ɗaya. Amma a wannan karan, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City, Pep Guardiola, shine ya bayyana cewar yanzu haka a baya wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yana hannunsu. Abin da ya faɗa kenan ce, amma kuma yanzu wannan kofi baya hannunsu ko na minti guda, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yace akwai sauran wasanni da suka rage ƙwarai da gaske. Za a ga abin da zai faru. Nace to ai ka gama magana tunda ka ce baya hannunka. Ni kuma idan ka san ni kullun zance na shine in har ka ɗauki makomarka ka ba wani a hannunsa, to kana cikin ƙalubale alhajin Allah. Maganar gaskiya kenan. In dai har makomanka ya zama wai yana hannun wani a harkan ƙwallo, kai gaskiya dai to sai abin da ka gani fa kenan. Kaga baka isa kai komai akan lamarin ba, sai dai ka zuba sarautar Allah ido kawai. Billahi lazi. Tazaran maki 5 yanzu tsakanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayan wannan kunnen doki da City ta yi, ana iya cewa haye rijiya da baya ne ma, inda aka tashi 3-3 a wannan kara ko shakka babu. Ka san matsalan wasan ranar Litinin. In dai har ka buga wasa ranar Litinin to kana cikin rikici gaskiya. Ka buga wannan Litinin da daren ba an ka lura wasannin Man U duka lokacin da Ruben Amorim yake nan, in suka buga Litinin da daddaren nan rikici ne kawai. Sai kaga an tashi 4-4 ko su haye rijiya da baya ko a ci su. To ga Man City ma yanzu ana iya cewar sun shiga wannan matakin ƙwarai da gaske. Amma ka san me, abubuwa da yawa sun faru a wannan fafutukar da ake na neman lashe gasar ajin Premier wannan kakar wasan. Abubuwa da dama sun faru wanda har an kai ga matakin da kamar da na ga maka muka ce an ma kammala fafutukar gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa, sai Arsenal ta dada lissafin sabo ta danka fafutukar a hannun Man City. Man City ta ɗauki abubuwa ta doke Arsenal ɗin a karawan da suka yi a gasar ajin Premier. Daga nan ƙungiyar ta Arsenal kuma ta lashe wasannin ta guda biyu bayan wannan. Yanzu kuma matsin lamban ya koma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Don sun sani dole ne su samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, musamman ma idan Man City ta samu nasara a karawanta da Brentford a ƙarshen wannan makon da muke tunkara ƙwarai da gaske. Dan wasan City ranar Asabar ne. Arsenal kuma sai Lahadi za ta buga, tunda tana da wasa a gasar cin kofin zakaru za a ɗan sauƙaƙa mata ta samu ƙarin hutu kafin ta buga wasa a gasar ajin Premier ranar Lahadi. Inda rikicin Arsenal yake kenan a halin yanzu a daidai wannan gaba. Shi yasa ni kamar da na gaya maka ba zan ƙara wani lissafi ba, zan ɗauki wasa ɗaya bayan ɗaya ne a yanda suka zo in ci gaba da tafiyar da su. Wallahi na gaya maka ba ruwana. Yawwa, dan an yi abubuwa da a baya da dama wanda suka faru, na yi ta bayani, na yi ta bayani, na yi ta bayani. Ƙwarai kuwa, don haka yanzu a ce kawai Man City sun ɗauki fafutukar sun danƙa shi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana iya cewa rinjaye ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal gabaki ɗaya a wannan fafutuka da ake halin yanzu. City maganar gaskiya shine a wannan wasan da suka murza da Everton, a lokacin da aka hura hutun rabin lokaci an kammala 45 na farko, kana iya cewar City suna mataki mai kyau. Dan sun mamaye wasan, sun riƙe wasan, sun tafiyar da wasan ta hanyar da ake buƙata, sun lissafa lissafinsu ta hanyar da ya dace. Jeremy Doku kafin hutun rabin lokaci ya waina wannan ƙwallon a zare. Iyawa ne ba wani abu ba, wala iyawa ne da kafarsa ta hagu ma ya murza ta kawai dan bala'i ne. Shikenan City sai ta saka kanta a mataki mai kyau a daidai lokacin da aka tafi hutun rabin lokaci. Amma ka san me, ƙwallo tana da hatsari. Wallahi na ga maka wani lokaci wannan ganawa da masu horaswa suke da 'yan wasa a hutun rabin lokaci rikici ne 100% ga abokan karawansu ƙwarai da gaske. Dan aikin mai horaswan shine dama a lokacin da ake buga wasanni ya mai da hankali ya gane inda matsalolin ƙungiyarsa suke, ya yi ƙoƙarin gyara su a daidai lokacin da aka tafi hutun rabin lokaci. Idan ka lura akwai lokacin da aka nuna David Moyes yana rubutu kafin hutun rabin lokaci ba ya rubuta, da aka dawo shi musu kawai su saka jiki, su sa kuzari 100%, su taka tare da Man City, kada su ba su ƙofa ko na minti guda da za su yanke wani hukunci a wannan kara gaba ɗaya. Shikenan babu ma wahala ko na minti guda, kuzari kawai. Shi da kansa Pep sai da ya faɗa, ya ce sun gagara taka tare da su ne a wannan mataki na kuzari da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton suke da shi. Yanayin jiki da suka saka a wasan 'yan wasan Man City sun gagara zuwa kan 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 da su a wannan wasan da suka taka da ƙungiyar ta Everton, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ba ma wani dogon zance, wannan bayanin haka yake 100%. Ƙwarai ko da gaske abin da suka musu kenan. Sai bai ce wai daga nan lokacin da suka zura ƙwallon na biyu sai suka mai da wasan ta zama ainihin ƙwallon ƙasar Ingila. Na ce Allah ya biya. Pep ya sha ƙwallon ƙasar Ingila jikinsa har ya gane ta ma ya ce to. Amma kuma wane ne ba Everton ƙofar dawowa cikin wannan karawa? Dan wasan baya na Manchester City, dan wasa Maguire, shine ya buɗe musu ƙofa gamsasshiya in ga maka. Wannan kuskuren da ya tafka shine abin da ya fara nuna rushewar Man City a wannan kara da kuma faɗuwar guzman da suka yi gabaki ɗaya cikin wannan wasa. Kuskuren da ya yi Ya ba Thilo Bari ƙwallo zira a raga. Daga nan kuma shikenan, wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta samu abin da take buƙata. Wannan ƙwallon da Marc Guehi ya bayar kyauta, rashin mai da hankali ne da rashin lissafi ta hanyar da ya dace da kuma tsintan kansa a wurin da kana iya cewar bai taɓa zuwa ba. Amma ni ban yi tunanin akwai wani matsin lamba yanzu da zai dinga tilasta 'yan wasan Man City su dinga tafka kurakurai a lokacin da ake taka wasa ba. Billahi lazi. Amma kuma idan ka tunkari irin waɗannan ƙungiyoyin waɗanda suke da zafin nama haka, waɗanda suke da kuzari kamar da Everton ta nuna bayan hutun rabin lokaci ƙwarai da gaske, a nan ne ɗan wasa irin Rodri zai shigo cikin wannan lissafin. Wallahi da yana nan tsinannen nan sai ya nutsar da su gaba ɗaya ɗan bala'in nan. Wallahi shi kaɗai na ga maka zai taka ƙwallon kuma kowa sai ya nutsu da guje-gujensu da kuzarinsu da zafin namansu, wallahi inuwarsa kawai za su dinga gani. Wallahi ba ai kun san Rodri, ba sai na gaya muku ba. Kuma a kwanakin bayan nan ya fara dawo da wannan ganiyar nasa na ainihin taka zunzurutun ƙwallon kamar yadda ya saba, ya riƙe ƙwallon yana ku ganin ta, ya ɗauki ƙwallon ma shi kaɗai zai dinga haɗa damarmakin, ya dinga yin abin da ya ga dama a cikin wasannin. Nico Gonzalez ba shi da wannan. Gwamma gwamma da ɗan wasa Mateo Kovacic ya shiga tsakiyar filin nan, tabbas an samu sauyi. Dan shi ya yi ƙoƙarin tallafa City ta yi ƙoƙarin zira ƙwallo a raga, kuma kaga tallafin da ya ba ɗan wasa Erling Braut Haaland ya zira ƙwallo baya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Everton ta shiga gaban City da ci 3-1 a wannan kara da suka yi. Bayani shine daga lokacin da Thilo Bari ya warware wannan ƙwallon, City sai suka kamar su ruɗe, sai suka kamar abin da yake faruwa yana ba su mamaki. Daga nan sun ba da damarmaki rashin rabo. Iliman Ndiaye ya kamata a ce ma ya zira ƙwallo aƙalla biyu zuwa uku kafin a tashi a wannan kara. Ya samu damarmaki, ya samu damarmaki 100%. O'Brien ya dasa ƙwallo da ka mai kyau ƙwarai da gaske, Thilo Bari ya ƙara. To City ma ni ban sanya aka yi suka ruɗe bare tashi ɗaya. Ƙungiyar da muka zauna muka dinga yaba musu a makonnin da suka gabata na irin rawar da suka taka, kuma ni da kaina na yi bayani a faifan bidiyon da ya gabata na cewar ƙungiyar ta Manchester City a wasannin ta guda shida da suka gabata ƙwallaye biyu kacal aka zara musu a raga. Yanzu lissafin ya sauya gabaki ɗaya. Lissafin ya sauya gabaki ɗaya wannan fafutuka ko shakka babu. Amma wannan ƙwallon da Jeremy Doku ya zira a raga tana iya kasancewa abu da zai iya tallafa Man City idan har Arsenal ta ƙara kwafsa. Shine kawai bayani. In dai har Arsenal bata ƙara kwafsa ba, wannan ƙwallon ba wani abu ba ne illa iyaka kawai ya warware ƙwallo ne da ya zama da cewar City ta samu maki ɗaya a fafutukar da take na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma Doku ya sha ƙwallo, babana ka manta Doku shege ne, billahi allazi na ga maka. Waina ta kawai yayi. Ka duba shirman da Rayan Cherki ya buga kan bala'in nan, Shaki shiriritarsa kawai da shi da ƙaninsa Foden duk hayaniya ce kawai. Ko yayansa ne ba yayansa ne Foden ɗin yayansa ne. Yanzu dai fatan Man City ana iya cewar ya koma kan jerin ƙungiyoyi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta tunkara, shikenan. Ƙungiyoyin da Arsenal za ta tunkara su ne fatan Man City yake hannunsa a halin yanzu na idan suka taka wa City birki. Arsenal shi ko idan suka taka Arsenal birki kafuwa, idan suka taka Arsenal birki, a nan ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta ɗauki wannan damar ta yi amfani da shi. Amma idan ba a kai wannan matakin ba, kana iya cewar ƙurunƙus ta faru ta ƙare, City ta sallamar da wannan kofi na gasar ajin Premier ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko shakka babu. Bayani shine ya kamata a ce wannan sakamakon ya zo ne a daidai lokacin da Arsenal suke buƙatar sa, saboda yanzu an zo kusa-kusa, wasa nawa ne rage gabaki ɗaya, an riga an zo irin saura in dai har Arsenal suka yi asaran kofin nan a wasa uku, a wasa uku ba su ci kofin nan ba, kawai a rufe ƙungiya. Maganar gaskiya, wasa uku ne rage ba, a wasa uku a ce an baka damar da ko da abokin wasanka ya samu nasara a kwantan da yake da shi a hannunsa yanzu haka, kana da tazarar maki biyu a tsakaninku kuma ka kwafsa. A'a, haba da Allah, haba haba haba. Yanzu ka ya kamata a ce an wuce wajen ai. Ba wani dogon tafiya ba ne ya rage, ƙarashe ne gabaki ɗaya. Kuma Man City akwai sauran rikici a gabanta, dan tana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a sauran wasanni da suka rage, tana da Brentford ɗin da za ta tunkara a ƙarshen wannan makon ƙwarai da gaske, duka a wasannin da suka rage musu. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda watakila a lokacin da za su buga ta san makomanta ita ma na in wasan ƙarshe ne a gasar Europa ta sani, na kuma idan ta adabo da gasar ne ta mai da hankali domin karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi guda biyar na farko da za su dangana gasar zakaru, duk za su sani a wannan lokacin ƙwarai kuwa. Amma yanzu kamar yadda Pep ya faɗa a baya yana hannunsu, yanzu baya hannunsu, ya koma hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai abin da Arsenal ta yi. Arsenal ta ɗora hannunta guda ɗaya yanzu haka kan kofin nan. In ma kana iya cewar yatsu biyu ne an bar musu a ce a yatsu biyu, tunda ko da City ta nasara a kwanton wasanta tana da tazarar maki biyu tsakaninta da ƙungiyar ta Arsenal, to yatsun su biyu a wajen.
Daga nan kuma sai su fara jan kofin ne a hankali hankali. Duk nasara yanzu zai ƙara matsar da su kusa ne da wannan kofi, ko shakka babu. Ƙwarai kuwa, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ko shakka babu, tare da Manchester City, wanda yanzu su ne abokan takarar ƙungiyar ta wato Arsenal a fafutukar neman lashe wannan kofi, wanda ana iya cewa yanzu kan fa saura ƙiris ne ƙungiyar ta Manchester City ta sani cewar ba za ta lashe gasar ajin Premier a wannan kakan wasan ba. Kai, akwai sauran bayanai da muke ɗauke da su ba. Mu rabu da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar, mu dubi bayanai a sansanin Chelsea kafin mu dangana gasar cin kofin zakaru. Abun kunya aka yi a Chelsea ai, abun kunya aka yi, shi yasa ina ga Buhari mai Chelsea ma tsoro yake ji mu zo al'amarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan rana. Dan ya biyo ni yana ta neman kafa, da Allah da Annabi Oga Nazir a ɗaga mana kafa, ka san mu abin tausayi ne yanzu, muna cikin damuwa. Na ce a'a, ni ban san wani tausayi ba a ƙwallo, wallahi ƙungiyoyi suka kama abokan ka wasu ma takwas ɗin haka aka kama Arsenal aka sha su takwas wasan su da Man U. Haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta kama Barcelona sai da aka shiga takwas. Wannan tausayi ne? Babu tausayi a harkar ƙwallo. Yawwa, duk wanda ya zo matakin aiki zai bi ta kansa, kawai ya bi ta kansa, shi ne maganar gaskiya. Ka san ni ƙorafin da wasu suke min kenan a baya, na wai ba na ɗaga ƙafa. To ɗaga maka ƙafa na mene? In aiki da ɗaga ƙafa nake zaka sani ne tsakani da Allah ne. Wallahi da ina ɗaga ƙafa da ba za ka sani ba kai ma. Saboda ai ina tausaya ma, a'a, a feɗe maka biri har wutsiya. Idan an gama feɗe shi ma a yi gutsu-gutsu da namansa a baka ka tafi da shi, ka je ka san yadda za ka yi da shi. In ka ga dama ka ci, wannan damuwanka ne, babu abin da ya dame mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a wannan karawa da suka yi da Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge, 3-1 suka musu a filin wasan su, gaban iyaye da kakanni, gaban tattaɓa kunne da abin da wallahi aka ci zarafinsu a nan, aka wulaƙanta su. Kuma yanzu wannan sakamako ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Nottingham Forest tana gab da tsallake danganawa gasa mai daraja ta biyu, duba da cewar sun ba da tazarar maki 6 West Ham United, wacce take cikin jerin ƙungiyoyin da ka iya dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙarshen wannan kakan wasan. Duk wanda yake da alaƙa da Chelsea yanzu, daga masu horaswa, 'yan wasan ƙungiyar, mamallaka ƙungiyar, masu shara a ƙungiyar, 'yan bolan ƙungiyar, magoya bayan ƙungiyar, a ko ina suke a faɗin duniya, duk wanda ya san kai ko wani ɗan Chelsea ka sani, to ka ce masa shi yana cikin abin kunya yanzu haka. Ka gaya masa. Ka ce masa yanzu haka in shi ɗan Chelsea ne yana cikin abin kunya, yana tsundum miki a cikin abin kunya gaba ɗaya. Duk wannan abin kunya ne ga wace wasa shida a jere duka an doke ku a gasar ajin Premier. Karo na farko tun shekarar 1993 da 93 rabonku da ku taka irin wannan mummunan rawa a gasar ajin Premier. Shi yasa nake maka in dai ka san wani ɗan Chelsea, to ka ce masa suna matakin abin kunya ne. Ina ganin Abubakar Umar ɗan Kanki yana cewa wai Allah ya ƙara. Nace wannan ya haƙura da lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske. Akwai wasu 'yan takaitattun magoya baya da suka rage a filin wasan lokacin da Joao Pedro ya zira ƙwallo, amma kuma abin da ba su gudu su bari ba shine ƙwallayen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta zira akan idonsu. Baba na ka kalli Taiwo Awoniyi, Awoniyi abokinmu ne fa. Tsakani da Awoniyi kaga hotuna na da shi na saka su shafin Facebook da WhatsApp. Awoniyi mutumina ne. Ka gane yayi. Mun riga mun ga masa na irin abubuwan da muke so kenan. Kuma abin da zai baka takaici shine ko wai wannan tawagar da suka buga Forest tawaga ne wacce ta kasance an hutar da tawagar farko ne aka ba su dama saboda su ba su gwada iyawansu. Ka duba kawai Awoniyi ya sha biyu, ka duba wannan yaron da suka samo Bakwa ne ko me sunan shi, yaron nan ya hallaka Cucurella, ina ga har roƙon Allah yake tafi hutun rabin lokaci saboda ya sha wahala, ga maka ya ƙona shi. Kuma bayani shine ko a ranar da suka buga wasan su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ranar 4 ga watan Maris, a wannan ranar da suka samu nasarar doki Villa, ba za ka taɓa tsammanin cewar Chelsea za ta tsinci kanta irin wannan matakin ba, ko shakka babu. Yanzu suna kan hanyar su na watakila na karkarewa a mataki mafi muni a teburin gasar ajin Premier tun kakan shekara ta 2022 zuwa 2023 lokacin da suka kammala na 12. Yanzu suna mataki na 10. Suna mata tazarar maki ɗaya ne kacal tsakaninsu da Sunderland wacce ke mataki na 12 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Ƙwarai kuwa, Nottingham Forest ɗin tsakaninsu da Chelsea, Forest tana na 16, tsakaninsu da Chelsea maki 6 ne kawai yanzu haka. Maki 6 ne kawai. Kuma makon da ya gabata karawansu da Leeds United, ni ne na zauna a nan na dinga bayani. Nace ai dama ya kamata su kawo ƙarshen wannan gwagwarmayar. Ko ba haka ba? Sun kawo ƙarshen sa. Ai dama ya kamata ce sun samu nasara domin su samu sabon ƙwarin gwiwa a jikinsu na ganin sun yi abin kirki a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Ashe aikin banza ne, ban sani ba.
Aikin banza ne wallahi na ga maka. Saboda wannan wasan da Leeds, kana iya cewa tun watan Janairu shine wasa guda ɗaya da suka buga shi cikin kwanciyar hankali, suka mamaye wani kashi na wannan wasan, suka kuma tsira da sakamakon da ake buƙata ko shakka babu. Babu abun mamaki da mai horaswa Liam Virgin William Rosenior da mai horaswa Callum McFarlane ya ci gaba da tafiya da tawagar da suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Leeds United a wasan da suka buga a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Ya saka ɗan wasa Trevor Chalobah da shi da Tosin Adarabioyo a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, wanda za ka yi tsammanin cewar suna iya zuwa kan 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 da kuzari tare da duk wani tashin hankali da Taiwo Awoniyi zai ka a ɓangaren zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, kamar yadda Dominic Calvert-Lewin ya yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a makon da ya gabata a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Awoniyi sun gagara tare shi, shi kamar tun kafin a je ko ina kusan bayan minti 3 ne ma ya zira musu ƙwallo a raga. Wallahi na ga maka sun gagara komi. Bakon nan ya kama, na ga maka me sunan shi, Cucurella zai kashe shi. Wallahi sun gagara, kawai saro ƙwallo ake, Awoniyi na abin da ya ga dama, ya zira ƙwallo ya zagaye ka bugun da kasi. Kuma matsalar shine ko a duk lokacin da Nottingham Forest suka taka ƙwallon, suka yanke hukuncin bari su yi doguwa, su nemi 'yan wasan su na gaba Awoniyi ko shi ko Igor Jesus ɗin nan, duk lokacin da suka buga sai kaga kawai suna cin zarafin 'yan wasan baya na Chelsea, Adarabioyo da shi da Trevor Chalobah. Nace Allah wadaran naka ya lalace. Kuma idan suka sauke kansu su ƙungiyar ta Nottingham Forest suka buga ƙwallo irin ƙananan ƙwallo ba ni bakan nan da ake yi, ka duba yadda suka wargaza tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A hakan ba Elliot Anderson ba, mutum takwas mai horaswan ya hutar. Tsakiyar filin Chelsea kuwa idan ana maganan kuɗi ne, dukansu su uku da suka fara wannan kara ana maganan sama da fam miliyan 250. Enzo Fernandez da shi da mai sunan shi wannan gayan mana Moises Caicedo, su biyu miliyan 100 ne a da ƙari ba sosai ma kuwa. Ga Romeo Lavia, Romeo Lavia ya fi miliyan 40. To ana maganar kusan fam miliyan 250 a tsakiyar filin nan a tsakanin waɗannan 'yan wasan. Amma wallahi in ka kalli wannan Ryan Newton da shi da Nicolas Dominguez ɗin nan, su biyu su ne suka wargaza musu lissafi. Duk lokacin da ƙungiyar ta Nottingham Forest suka yanke hukuncin shigar da ƙwallo ta tsakiyar filin nan, wallahi 'yan wasan Chelsea kawai inuwansu suke, ba abin da suke ganewa bayan wannan. Kama kamansu kawai suke buga cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu idan ka kalle su musamman a lokutan da ba su da ƙwallo, za ka yi tunanin cewar ƙungiya ne wadda baka taɓa ganin babbar ƙungiya da abubuwa suka munana mata kamar yadda Chelsea abubuwa suka munana ba. Gaba ɗaya babu wani haɗaka a tsakaninsu, babu lissafi, ba sa iya tare abokan kara wannan pressing ɗin a turanci a gida, ba sa iya tare gidansu, ba kuma sa iya riƙe ƙwallo ko na minti guda a tsakiyar fili. Wallahi na gaya ma gaskiya, tsakiyar filin nasu ba ya fi ruɗewa gaba ɗaya, abubuwan sai a hankali duka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Maganar gaskiya shine, ko ban gaya maka ba za a gaya maka, wani zai gaya ma gaskiya. Duk ƙungiyar da take da irin munin da Chelsea take da shi wajen taka wasanni ba za ta taɓa samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ba. Magana ta gaskiya, ba za ta taɓa samu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne kawai. Saboda abubuwan a ce ka yi rashin nasara a wasa biyar a jere, a wasa biyar kuma akan ƙwallo ɗaya ka zira, wai magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea har murna suke, ƙungiyar ta Chelsea ta zira ƙwallo ta hannun Joao Pedro. Yace Allah ya sauke, Allah dai ya sauka. Kai mu rabu da lamarin Chelsea wanda ba gama bayani za mu yi a kansa ba, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shirye-shiryen su na tunkarar Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayan wasannin da aka taka a ranar Litinin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yanzu ta tabbata cewar David Raya mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya samu nasarar lashe safar hannu ta zinare kakan wasa uku a jere, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kwarai ku da gaske, ya murza wasanni 35 a gasar ajin Premier, 17 daga cikinsu ba a zira musu ƙwallo ba, wanda hakan ya zama kakan wasa uku kenan a jere David Raya yana lashe safar hannu ta zinare a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To da wannan ɗan bayan wasan baya da Arsenal take da shi, ai ko ni ne mai tsaron ragansu ba za dinga zira mun ƙwallo raga ban ga ba za ta a ci ni ta ga Saliba ga Gabriel nan a gabana ko da yaushe. Wato ko da Allah ina da ɓangaren tsaron baya mai kyau ko shakka babu. Yanzu haka lissafin Arsenal har da shi karan kansa David Raya ba zance ne na maganar safar hannu ta zinare ba ko na minti guda. Lissafinsu a halin yanzu shine yadda za a yi su dangana birnin Budapest domin murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru da ɗaya daga cikin Bayern Munich ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kwarai ku da gaske. To yanzu a daidai wannan lokaci da aka kammala wasan farko 1-1 tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kwarai kuwa Arsenal tana mataki mai kyau saboda yanzu gidanta za zo. Gidanta za zo. Kwarai kuwa Kuma da irin rawar da suka taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, gama gaskiya ya kamata a ce sun sanya wani tabarma ne suka shimfiɗa domin tahowa wannan karawa. Magoya bayan ƙungiyar ya kamata a ce sun samu ƙarin kuzari da ƙwarin gwiwa domin su fito su goyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan karawa. Saboda me? Saboda sun kalli abin da suka kwana biyu ba su gani ba a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham nan. Sosai ma kuwa. Arsenal ta taka rawa wannan kara, sun taka cikakken rawa. Yanzu lissafin shine, shin Mikel Arteta zai sauya tawaga ne ko kuma zai ci gaba da tafiya da wannan tawagar? Zai sauya. Me yasa nake maka haka? Ai Zubimendi kanin ubansa ne, sai ya buga. Gama gaskiya billahi kanin da, amma da ni da shi da Lewis Kelly nan zan fara wallahi. Lewis Kelly nan shine mutumin da ya nuna za a ji kuma ba wani wasa yaron ya buga ba. Yana da lafiya, yana da kuzarin, kuma ya gwada a kara da ƙungiyar ta Fulham cewa zai yaron da aka je da shi birnin Madrid, wannan zana Madrid ɗin da aka yi duka da shi aka yi, duk tashin hankalin da aka yi wannan lokacin yaron da shi aka yi komai. Yanzu ka zo ka ce mu haba da Allah, a saka shi ya buga kawai. Amma Zubimendi kanin ubansa ne, ba sai ya saka shi, yanzu ya saka shi. In ƙwarai ku da gaske ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Arsenal nan ne inda ƙarin ƙwarin gwiwa yake. Bukayo Saka ya taɓa zare ya taka rawa kara da Fulham ɗin, Gyökeres shi ma ya taɓa zare har sau biyu a wannan wasan. Dole ƙwarin gwiwa ya ƙaru kuma ya bunƙasa. Shi yasa nace maka ya kamata ce sun shimfiɗa wani tabarma ne na taka rawa a cikin wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin ko shakka babu. Kuma suna iya kafa tarihi a wannan kara, saboda idan har ba a doke su ba a wannan wasa, ya zama na cewar sun ɗauki lokaci da dama, ana zancen wasanni 14 kenan ba a doke su ba a gasar cin kofin zakaru, wanda hakan zai zama karo na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga akwai tarihi a gaban su, akwai kuma wato gurbi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a birnin Budapest idan har Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ƙwarai ku da gaske, ita Atletico a nata ɓangaren, wannan hanya zuwa Budapest shine kaɗai hanyar da ya rage musu na samun nasarar lashe wani kofi a wannan kakar wasa. Diego Simeone jan wuya ne ka sani, ya sake hutar da tawagansa, ba su murza leda ba a gasar La Liga sai Antoine Griezmann da shi da Alvarez, wanda kwance da shi da Koke da suka zara ƙwallo tabbata cewa sun doke Valencia da ci 2-0 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda yanzu sun farfaɗo daga mummunan rawa da suka yi ta takawa a gasar cin kofin La Liga, inda akwai lokacin da suka buga wasa takwas suka yi rashin nasara bakwai a jere kamar yadda bayanai suka tabbatar. Daga watan Maris zuwa watan Afrilu suka fuskanci wannan kalubalen ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tarihi ita ma tana da nata rinjayen, tunda bayanai sun tabbatar da cewa a wasanni guda 10 da suka buga na gida da waje a gasar zakaru sun samu nasarar dangana zagaye na gaba a shida daga cikin waɗannan wasannin guda 10 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Don haka suna da rinjaye mai kyau, musamman ma idan suka kunnen doki a wasan farko. Amma fa matsalar ita ce Atletico ba sa taka rawa a wajen gida ko na minti guda, musamman ɓangaren tare gida. Saboda a wasanninsu da suka buga guda 10 a wajen gida da suka gabata, an zira musu aƙalla ƙwallo biyu a bakwai daga cikin waɗannan wasanni 10. Ita nake maka ba sa taka rawa ta hanyar tare gida a matakin da ya dace ko shakka babu. Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya bayyana cewar Kai Havertz da shi da Martin Odegaard sun shirya dawowa fagen daga a wannan kara, kuma ya bayyana cewar abu ne mai kyau saboda suna buƙatar ɗan ƙwallon su su kasance suna da lafiya masu muhimmanci domin tallafa ƙungiyar a wannan wasa da za su taka kamar yadda Mikel Arteta ya bayyana, wasa mai matuƙar muhimmanci ko shakka babu. Wasa ne mai muhimmanci, amma dai yanzu dama ce ga ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu kamar yadda na gaya maka na su dangana wasan ƙarshe domin dakon ɗaya daga cikin Bayern Munich ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru a ƙarshen wannan wata na Mayu da muke ciki. Akwai ɗiban ƴan kallo babana, akwai ɗiban ƴan kallo 100% ko shakka babu kamar yadda ka sani. Wasa ne da Atletico Madrid. Ka san lokaci na ƙarshe da Atletico suka zo filin wasa na Emirates 4-0 suka karɓa, amma yanzu akalar ta sauya gabaki ɗaya. Akalar ta sauya gabaki ɗaya. Ba zance ake na wasannin rukuni ko wasannin gasar cin kofin league ba, zance ake na gurbin wasan ƙarshe na bakin layi. To dole ne kowa ya kura a daka. Ka je ka ciro wankanka na ƙasan jaka ka zo da shi wannan wasan, shine inda rufin asirin ka yake. Amma bari mu jira mu gani, mu zuba sarautar Allah ido ƙarfe 8 mu ga yadda wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a gasar cin kofin zakarun da nahiyar Turai. Yanzu mu rabu da suka bi direban tirela su Hamisu Aliyu, kun gama murnan ku, sai ku yi fatan cewar kuma za ku samu abin da kuke buƙata wannan kara. Dan da ne Mubarak bana magana.
Na Real Madrid ba shi ya Madrid sun mutu yanzu ai, ka san su dai suna lallaɓa ne kawai. Wallahi sun riga sun yi expire kamar yadda mutanen mu suke faɗa. Wallahi na ga maka. Yana cikin masa ya nike masa ina da nace ba yake min wai ai sai gobe bayan wasan Man City nace sai gobe war haka nan ne lissafin zai cika ta nace Allah kai mu. Mu zuba sarautar Allah ido mu ga yadda wasan zai kasance. Yanzu muna da bayanai a sansanin Real Madrid da Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amma yanzu mu je sansanin Real Madrid saboda fa tabbas akwai bayanai kan al'amarin Kylian Mbappe a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, la'akari da irin rahotanni da suke fitowa bayan abubuwan da suka faru tsakanin ɗan wasan da sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, duk da cewar ya dawo birnin Madrid domin a gwada shi a sani shin zai iya tunkarar El Clasico ko ba zai iya ba. Ka san a ganawar da ta gabata tsakanin mai horaswa Alvaro Arbeloa da manema labarai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Espanyol a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya yi bayani saboda an tambaye shi, an ce masa shin ina zance kwana kan lamarin Kylian Mbappe da ya tafi hutu? Ya ce a'a, wannan ba huruminsa ba ne, likitoci ne suke da hurumin da za su yanke maka hukuncin ga abin da za ka yi idan kana fama da rauni. To bayan nan waɗannan rahotannin da suka fito a ranar Litinin sun tabbatar da cewa Real Madrid tana matakin mamaki da kuma damuwa kan hutun da Kylian Mbappe ya tafi a ƙasar Italiya a daidai lokacin da ake taka wasanni a gasar cin kofin La Liga, duk da yana fama da rauni. Ƙwarai kuwa, wanda wannan damuwa da kuma mamakin ya sa 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai rarrabuwan kawuna tsakaninsu da Kylian Mbappe yanzu haka. Real Madrid ɗin an bayyana cewa tana cikin ɗimuwa da tunani kuma ta gagara fahimtar yanayin ɗabi'ar Kylian Mbappe a lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskantar ƙalubale, musamman idan kai la'akari da cewar a daidai lokacin da Barcelona take shirin lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya kenan, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ce a'a, ya kuke so ku raba mana lissafi? Mai horaswa ce ga abin da yake faruwa. Yanzu wannan rahoton kuma da ya fito daga majiyoyin da suke da kusanci da Real Madrid ya ce ana cikin damuwa, ana cikin tunani, kuma akwai rarrabuwan kawuna a ɗakin canja kaya. Wannan na yarda da maganar rarrabuwan kawunan nan akwai shi. Za mu zo kan wannan ƙwarai da gaske. Har yanzu dai babu wani tabbaci da ake da shi na cewar ga wannan lokaci da Kylian Mbappe zai dawo. Ba a da tabbacin cewar ma zai iya taka leda a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya, wasa da za su murza da Barcelona. Mbappe a ranar Litinin an gan shi a filin atisayen Real Madrid wato Valdebebas, inda ake sa ran cewar a ranar Laraba ne za a yi masa gwaje-gwaje da za su ba da tabbacin shin zai iya buga El Clasico ko ba zai iya ba. Thibaut Courtois dai ya yi cikakkiyar atisaye, ana iya cewar shi kam ya shirya. Abin da bayanai suka tabbatar kenan, a shirye yake. Ga Ferland Mendy, rahotanni sun bayyana cewar ya samu raunin da watakila sai an yi masa sabon tiyata, kuma ana maganar ma zai jinya na watanni 5 ne. David Alaba kan ma ya zama yanzu ya riƙe shi. Wasanni da ya buga 130 a Real Madrid, ya rasa wasanni 130. Kaga raunuka gaba ɗaya sun gurgunta masa lissafi a daidai wannan lokaci. Amma mu koma kan lamarin Kylian Mbappe. Ɗan wasa Kylian Mbappe yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa akwai wani tazara da ke tsakaninsa da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan raunin shine abin da ya ƙara wannan tazara da ke tsakaninsa da tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin, tunda an bayyana cewa dama akwai ɗabi'unsa wanda tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin ba su gamsu da shi ba, kuma ba sa jin daɗin waɗannan munanan ɗabi'u na Kylian Mbappe. Akwai ƙananan magana yanzu haka da ake a ɗakin canza kayan Real Madrid kan lamarin wannan ɗan wasa a daidai wannan gaɓar. Ƙwarai kuwa, abin da rahotanni suka ce kenan. Nake to an zo wajen. Ka san me? Wallahi magoya bayan Real Madrid suka fara wannan abin. Me yasa na rantse maka ma? Su ne suka fara bayanin cewar shi ne mutumin da ba shi da jinin lashe kofi a jikinsa. Shi yasa Real Madrid suke rashin nasarori a wasanni kuma su gagara lashe kofi a cikin shekaru 2 da suka gabata. Wannan abin shi ne abin da ya ginu saboda 'yan wasan suna shiga shafukan sada zumunta, suna ganin abin da ake faɗa. Shi ne abin da ya ginu yanzu haka ya shiga zukatan 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, suke ganin cewar kai kamar fa magoya bayan nan suna da gaskiya ba, tunda mutumin nan ya zo har yanzu ba mu ci kofi ba. Ƙwarai ku da gaske. Kuma bari ka ji wani bayani. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa duk wasu tashe-tashen hankula, rikita-rikita da ke tsakanin wato Vinicius Junior da Kylian Mbappe na wane ne jagoran wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ana ganin cewa lissafin ta fara sauyawa ta ɓangaren Vinicius Junior, saboda ya fi Kylian Mbappe mutane da suke goyon bayansa a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Musamman yanzu bayan wannan rauni da Mbappe samu, babu shi a cikin wannan ɗakin canza kaya. Nace labari ya kai Monday. Labari ya kai Monday gaskiya. A labari ya kai Monday wallahi. Nace to na shugabannin suke, me aikin su Antonio Rudiger, me aikin su Federico Valverde? In har za a tashi a tsaya a ce wai wani shine matsala, ba wai maganar Mbappe ba ne yanzu, a'a, in 'yan wasa a tsakaninsu suka tashi suka tsaya suka ce wai wani ne matsalar mu saboda baya nan, sai ai abin da aka dama ɗakin canja kaya, to an samu damuwa gaskiya. Ba ƙaramin damuwa ka samu ba. Kaga yanzu yaƙin ya tashi daga matakin a yaƙi mai horaswa, an koma a zaɓi ɗan wasa guda ɗaya ɗakin canja kayan a yaƙe shi. A daidai lokacin da ya kamata ce an samu haɗin kai ne a wannan tawaga, an ci gaba da tafiyar da abubuwa a matakin da ya dace domin ganin cewar aƙalla ko ba komai a kammala kakan wasa da tazara mai daraja tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙwarai ko da gaske, ni ba abin da nake gani kenan. To yanzu an bayyana cewar tabbas akwai wani shiri da Florentino Perez yake da shi a wannan rana ta Talata, ya gana tare da Jose Mourinho tare da jami'insa domin su kammala yarjejeniyar dawowar Jose Mourinho tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma a daidai wannan lokaci jaridar Marca, wacce take da kusanci da Real Madrid sosai a ƙasar Sifaniya, ta bayyana cewar Alvaro Arbeloa, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, yana da cikakken goyon baya na manya-manyan 'yan wasa a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda an bayyana cewar shugabansu Vinicius Junior ne, wanda ana ganin hankalinsa a kwance yake da al'amura yadda mai horaswa Alvaro Arbeloa yake tafiyar da su a daidai wannan lokaci, inda ake ganin tabbas waɗannan 'yan wasa tare da shugabansu wato Vinicius Junior suna so Arbeloa ya zauna ne a cikin sansanin Real Madrid ya ci gaba da horas da ƙungiyar. Na ce kuskure na farko da za a yi shine a saurari Vinicius akan wannan al'amarin, billahi lazi na gaya maka. Kuskure na farko da Madrid za su kenan. Amma ku saurare shi idan kuna so, wannan damuwan ku ne ba na ba, dan na gane yanzu in na faɗi ra'ayina akan ababe ma ko gaskiya ne, wani lokacin a shari'a nake sha. Kaga sai in ɗan dinga ja da baya a hankali hankali wani lokaci yau, saboda na gane wallahi yanzu ina bi a hankali, saboda wallahi akwai iyayena da suke bibiya na, so ba zan so su ga ana zagi na akan idonsu ba, a'a, wannan ba zai yiwu ba gaskiya, ba zai yiwu ba. To amma ni zan gaya maka kuskuren Real Madrid na farko shine su ba da wannan aiki wa Alvaro Arbeloa a hukumance na dindindin, shikenan. Sai kakan wasa mai zuwa sai ku fara lissafin kaka uku kenan ba kofi, dan ban ga ta inda Arbeloa zai samu nasarar lashe wani kofi da wannan tawagan a haka ba. Ban ai ko da kai ko da Vinicius Junior a shi da kan ganiyansa, ƙwallonsa gaba ɗaya kakan wasa ƙwallo 20 ne dama, sai ba da gudunmawar ƙwallo 20, shikenan aikinsa, gudunmawarsa ƙwallo 40 ne. Mbappe ko a mummunan kakan wasa ma sha 44, mummunan kaka wannan wasan ma yana da 41. To haka shi lissafin sa yake ƙwarai kuwa. Eh, an baka misali ne wai. To ya gama bala'in sai ya yi maka wannan ƙwallo 20 ɗin, tallafin zar ƙwallo 20, shikenan ya gama nasa ko sai ya ƙare a mataki na biyu a La Liga, shikenan. Na ga maka mataki na farko Madrid kasuwar mai zuwa shine ta nemi mai horaswa. Duk wannan hayaniya ɗan ƙwallon nan fa duka da ake maganan wai suna goyon bayan mai horaswa Alvaro Arbeloa, akan idonsu duk abin da ya faru ya faru. Ba abin da bai faru ba akan idonsu ba a shekara biyun nan da ya wuce. Waye ne sabon? Duk su ne, ba wanda zan cire maka. Dan haka dole a kawo mai horaswan da zai saka su a matakin da ya dace, ya hukunta duk wani wanda yake ganin cewa shi ya fi ƙarfin tawagar da yake ciki a daidai wannan gabar. In har zance na gaskiya ke so kenan, mu rabu da lamarin Madrid, ba zai ƙare ba shi ma. Mu dangana birnin Barcelona kafin mu kammala zantukan mu a cikin sansanin Manchester United. Ka san me bani mamaki? Da na ga wai a kakan wasa guda 38 da suka gabata, Barcelona yanzu tana shirin lashe gasar cin kofin La Liga ta na 19 ne a cikin wannan kakan wasa 38. Na ce a kakan wasa 38 kun lashe gasar La Liga 19, kaga gaba ɗaya wanda suka rasa ba su fi guda 19 ba kenan. Kaga sun lashe kashi 50 na gasar cin kofin La Liga da aka buga a shekarun da suka gabata. Amma fa har yanzu ba su kawo Madrid ba wallahi. Wallahi na gaya ma gaskiya. Wallahi Madrid sun yi bala'in sa a baya, sun yi abin da suka ga dama. Amma ni ba wannan ba ne damuwa na. Ƙwarai kuwa sun taka rawa kuma sun cancanci a yaba musu duk da irin tashi faɗi da aka yi a tawagar ƙungiyar ta wato Barcelona a 'yan shekarun baya bayan nan. Ƙwarai ku da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan kakar wasan babu wata ƙungiya da a gasar cin kofin La Liga ta kai ta ɓarin damarmaki. Barcelona ta ɓarar da manyan dama, ba wai damarmaki ba, a manyan damarmaki a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya kawai. A wannan kakan wasan sun ɓarar da manyan damarmaki guda 90 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Guda 90. Real Madrid ta ɓarar da 68, Atletico ta ɓarar da 63, Villarreal ta ɓarar da wato manyan damarmaki guda 61. Yace to yanzu Barcelona ƙwallo dubu nawa suke so su ci a kakan wasa kenan idan suka cefano lamba tara mai kyau? Tsakani da Allah, tunda ai waɗanda suka fi ɓarin damarmakin wannan ɗan shirman ne Ferran Torres, shi ne shugaban su. Shi ya fi kowa ɓarar da manya. Yace to yanzu idan suka samo mayan da zai iya amfani da koda 30 ne daga cikin waɗannan damarmakin guda 90 da suka ɓarar ba. Wallahi akwai rikici, akwai rikici. Shi yasa yanzu suka tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa. Akwai rahotannin da yanzu haka ma suka alamta cewar babban damuwar Barcelona shine ta inganta guraben 'yan wasan ta na gaba a daidai wannan gabar. Shi yasa suke ta nazari. Ka sani akwai Julian Alvarez a cikin lissafin. To yanzu an shigo da ɗan wasa Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda ake ganin cewa shi ma yana shirin barin ƙungiyar ta Chelsea ne, la'akari da yadda abubuwa suke tafiya a Chelsea. Yana ganin ƙarshen sa ya zo a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, zai so ya taka mataki na gaba a tarihinsa na murza leda kamar da bayanai suka tabbatar. Ba shi kaɗai ba, har da Anthony Gordon na Newcastle United. Anthony Gordon ana ganin cewar farashinsa shi kuma shine abin da yake ba da ƙwarin gwiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ta je ta cefano shi. Saboda ana ganin farashinsa yanzu haka euro miliyan 60 ne kawai, yasa Barca take ganin sayansa tabbas zai kasance da abu mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Barcelona yanzu an bayyana cewa bata yanke hukunci na ƙarshe kan dukkan wasu shirye-shiryen da na maganin cefano 'yan wasa ba tukuna a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa tukuna. Yawwa, saboda akwai wani ganawa da aka shirya a ƙarshen kakar wasa tsakanin Flick da daraktan ƙungiyar Deco domin su yanke hukunce-hukuncen da ake buƙata kan maganar cefano sabbin 'yan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Allah ya kai mu, amma dai sayan ɗan wasan baya ta tsakiya yana da muhimmanci, sayan lamba tara yana da muhimmanci, sayan mataimaki mai nagarta ga ɗan wasa Rafinha yana da muhimmanci. Kuzarin da duk ake buƙata Anthony Gordon yana da shi. In ka ga dama ka ce Man U su ɗauki Rashford ɗin su je su ƙarata, sai ka siyo Anthony Gordon kawai ka zo ka girka. Wallahi kuwa, ai dabara ne abin lissafi ne, ka duba wanda zai fi tallafa maka sai ka kawo shi kawai cikin kwanciyar hankali. Rashford babba ne, babban gumama babban banza tsakani da Allah, inda ka kai kusan shekara 28 amma ɗan benci ne kai. Har ana ɗora alaman tambaya akan wanda ma yake buga gurbin kan ya tafi rauni, har yanzu ka gagara cin gurin gaba ɗaya. Saboda baka taka rawar da ka gamsar da magoya bayan ƙungiyar da mahukunta gabaki ɗaya ba. Ana ta alamomin tambaya ne kawai a daidai wannan gabar, amma in ga ma gaskiya, ka sayi lamba tara, ka sai ɗan wasan baya ta tsakiya. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ya tabbatar da cewar tabbas akwai sha'awar da Barcelona take da shi akan ɗan wasa Alejandro Bastoni. Yake wannan kuma ya zo ne saboda rawar da Bastoni yake taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a shekarun baya-bayan nan. Ƙwarai ku da gaske. Bayan nan sai ga bayanin da ya tabbatar da cewar Bastoni shi yanzu haka yana dakon tayi ne daga hannun Barcelona domin ya zaunar da Inter Milan a lokaci guda. Ya gwada musu cewar yana son barin ƙungiyar kuma ya nuna musu tabbas ga tayin da yake da shi a hannunsa. Ita Inter, kamar yadda shugaban ta ya bayyana, babu ɗan ƙwallon da ya kai ya ce yana so ya tafi sana shi tafiya, ce duk wanda yake son tafiya zai tafi akan farashin da ya dace. Yace to ai shikenan. Amma fa Bastonin nan fa, ka Bastonin nan fa ba damuwa, za mu yi magana kansa. Bari a kammala kakan wasa, duk za mu samu lokacin da za mu kalli kowa mai shari a kansa, mu ga wane ne ya dace da abin da ya kamata a zo a wuri guda. Ka san duk abin lissafi ne da wani lokacin. Ƙwarai kuwa, amma bara mu gani ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Kazalika a daidai wannan gabar mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin mu kammala bayanan da muke ɗauke da su cikin ɗan takaitaccen lokaci. Eh, ƙwarai kuwa, ɗan takaitaccen lokaci mu je Man U. Ko da wasu 'yan takaitattun mintuna ne mu ba su, kawai mu kwashe kayan mu ba da wuri. Yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zancen da yake yawo guda ɗaya ne. Ba wani dogon zance ba ne gabaki ɗaya. Ba'asin da yake fitowa shine duk da wannan tikitin da suka samu na dangana gasar cin kofin zakaru, wannan ba zai sauya lissafin Man U ba ko na minti guda a daidai wannan gabar kan maganar yin bincike mai kyau tare da duba na tsanaki kan lamarin mai horaswa kafin ɗaukar sabon mai horaswa ta na dindindin a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ƙwarai ku da gaske, ya ce duk hayaniya ne da Allah, Carrick za ba aikin. Carrick za ba duk hayaniyar banza ce, saboda yanzu gashi Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar, Matheus Cunha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar, Harry Maguire, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester United, duk sun ƙara bayyana aniyar su ƙarar a fili na cewar suna son Carrick ya zauna a sansanin wannan ƙungiya. Kaga mutum uku ko? To ka ƙara Kobbie Mainoo huɗu, ni na san Sesko ma zai so ya zauna tunda yana ƙoƙari. Kaga mutum biyar. Dole waɗannan mutum biyar ɗin duk za su so a ce Carrick ya zauna a sansanin Man U. Kuma dai ɗan ƙwallon nan wani lokaci sauƙi suke nema kansu.
Ba sa son a kawo wanda kullum zai dinga zagi iyayensu yana sa suna aiki tukuru. So suke kawai su dinga karɓan kuɗaɗe cikin sauƙi, suna baccin su, suna tafiyar da al'amura. Amma kakan wasa mai zuwa ko wasanni guda dinga buga bayan kwana uku uku ne. Wallahi na gaya maka, bayan kwana uku uku ne sosai ma kuwa. To yanzu in ƙara baka tabbaci na cewar Carrick zama zai a Man U. Duk wasu tattauna da ake yi kan shirin tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, da Carrick ake yi. Duk wasu 'yan wasa da ake son saya, sai an tattauna da shi kafin a lissafa a gani yane ne abu, duk komai da shi ake yi. Wanda zai tafi za a yi wannan abin da shi ne duka. Kalin ya je wata ƙungiya faɗa ga abin da suke shirin yi, ba za su yadda ba. Ajiye shi za su yi, shi yasa ina gaya maka gaskiya, ajiye shi za su yi. To nace ka gani shikenan yanzu idan ido ya raina fata dai kar ku ce ni Nazir Jarmaji ban gaya muku ba. Na gaya muku tuntuni, wannan mai horaswa idan kuka ba shi aikin horas da wannan ƙungiya, kuna cikin haƙula'i gaskiya. Ni ba zan ɓoye muku ba wallahi, amma abin da kuke so ne a bashi in ƙwarai ku da gaske. Wani ma ya je shafin Facebook yana ta bayani wai bai ji daɗin yadda nake sukar mai horaswa Michael Carrick da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. Nace ai na ce yanzu a bashi aikin, insha Allahu zai samu, amma idan ido ya na fata kar wani ya kuskure ya ce ban gaya masa ba. Yawwa. Wani ce to in ta ɗore masa fa, nace masa ai ƙwallo ba cikin dare yake buga ta tashi ga a haba kai da Allah. Wannan ƙwallon na zamanin wala ba bacci ake tashi a tsinci kayan da ake ba, wallahi na gaya maka. Kari a Middlesbrough ma ya suka ƙare. A Middlesbrough ma ya ƙare. Wani zai ce ai akwai Vincent Kompany, shi ma ya dangana gasa mai daraja ta biyu da Burnley, ya yi kaza ya yi kaza menene. To shikenan, Carrick ma zai iya Man U a bashi. A haɗa bayan da Man U sai mu ga abin zai kasance. Eh, lokacin idan Carrick yana cikin aikin fa kenan. Ƙungiyar ta Manchester United yanzu an bayyana cewa za ta kashe fam miliyan 150 a tsakiyar fili, ta shirya wannan domin inganta tsakiyar filin. Tana shirin kashe wani fam miliyan 80 ne akan ɗan wasan da zai mai gurbin Casemiro, fam miliyan 40 wanda zai mai gurbin Manuel Ugarte, da kuma wani ɗan ƙwallo mai ɗan sauƙin farashi hakan nan. Wani ɗan wasa mai nagarta akan kuɗi fam miliyan 20 domin ganin cewar ta bunƙasa tsakiyar filinta. Na ce to matsalan wani lokaci ba wai cewa za ka kashe kuɗin ba ne, samun wanda zai iya mai gurbin Casemiro nan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Casemiro ba shi ne yake da wasu mahaukatan lambobi wajen tare gida, ya fi dukansu aiki. Casemiro nan shi ne mutumin da yake da wasu mahaukatan lambobi na zira ƙwallo a raga. Shi fa yana da ƙwallo tara wannan kakan, wanda ya fi zira ƙwallo Man U a gasar ajin Premier Benjamin Sesko ne, ƙwallo 11 yake da shi. Casemiro yana da tara, takwas daga cikinsu da ka dasa su. Wa zai iya maka wannan inda 'yan wasan tsakiyar da zaka siyo? Gogewa ne. United ɗin rahotanni sun bayyana cewa ta cimma yarjejeniya da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil na cewar za a hutar da ɗan wasa Matheus Cunha na wasanni uku da suka rage domin ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Ni hankali na bai kwanta ba da wannan rahoton, amma bari mu gani. Na san nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki kafin wasan da za su murza na ƙarshen mako, Carrick zai gana da manema labarai, za a tambaye shi kan wannan lamarin, za mu samu ƙarin bayani. Kai a daidai wannan lokacin na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.